Da zuciya ɗaya na fita daga jam'iyyar NNPP, kuma ina godiya da damar da ta bani na zama gwamna, in ji gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a cikin sanarwar ficewarsa daga jam'iyyar. Gwamnan bai tafi shi kaɗai ba, 'yan majalisar dokokin jihar Kano 21 da wasu takwas na majalisar wakilai, kazalika da shugabannin ƙananan hukumomi 44 na jihar sun yi masa mubaya, inda suka taru suka fice daga jam'iyyar NNPP a hukumance a wannan Juma'a. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya danganta matakin da rikice-rikicin cikin gida da ke ƙara dagula harkokin jam'iyyar da kuma buƙatar kare muradun al'ummar jihar Kano a matsayin manyan dalilan watsi daga jam'iyyar. A cikin wasiƙar da gwamnan ya aikewa shugaban jam'iyyar NNPP a mazaɓarsa da ke cikin ƙaramar hukumar Gwale, ya sanar da ficewarsa. Sai dai gwamnan bai tafi haka ba, ya nuna godiya ga jam'iyyar bisa damar da ta bashi da kuma goyon baya wanda ya samu a tsawon lokacin da yake cikinta. Ya ce daga shekara ta 2022 NNPP ta ba shi dama da goyon baya daga shugabanci da mambobi a faɗin jihar Kano, lamarin da ya taimaka masa a tafiyarsa ta siyasa. Sai dai gwamnan ya bayyana cewa rikice-rikicen shugabanci da shari'o'in da ke gaban kotuna sun daɗe suna girgiza tsarin jam'iyyar a matakin jiha da ƙasa baki ɗaya. A cewarsa, saɓanin ya haddasa rabuwar kawuna tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, lamarin da ya raunana haɗin kai tare da haifar da rashin tabbas game da makomar jam'iyyar ta NNPP. Amma kuma gwamnan na Kano bai faɗi jam'iyyar da zai koma ba, sai dai tuni jita-jita ta yi ƙarfi akan cewa zai koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya.
Shin wannan mataki lissafin siyasa ne ko kuma butulcin siyasa da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ɗauka? Tambayar kenan da ke kai kawo a zukatan al'umma masu bibiyar al'amuran siyasar jihar Kano, musamman ma idan aka yi la'akari da daɗaɗɗiyar alaƙa da take tsakaninsu ta kusan shekaru 40 da ta haɗa shi tsakaninsa jagoran nasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Alaƙar da ake misaltawa da yaro da mai gidansa. Bari mu ɗan yi waiwaye kaɗan a cikin tarihi na daɗaɗɗiyar alaƙar gwamnan Kano da mai gidansa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A tarihi, gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yi aiki da Kwankwaso tun a lokacin suna aiki a gidan ruwa, kafin daga bisani su ci gaba da aiki a tafiyar siyasa. Ya riƙe muƙamin mataimaki na musamman ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, sannan ya riƙe kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri na jihar Kano a tsakanin shekarar 2011 zuwa 2025 a lokacin mulkin Kwankwaso. Ya kuma tsayar da Abba Kabiru Yusuf takarar sanatan Kano ta tsakiya a shekarar 2015, amma a wancan lokaci Abba ya sadaukar da wannan takarar tasa ta sanata ga ubangidan nasa bayan Kwankwaso ya yi rashin nasara a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a wannan lokaci. Lallai kam wannan halaccin ne ya sa Kwankwaso ya sake tsayar da shi takarar gwamnan Kano a shekarar 2019, duk da ƙalubalen da ya fuskanta a cikin gida biyo bayan bashi takarar. Amma daga bisani ya sha kayi a hannun tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kazalika a shekarar 2023 Kwankwaso ya sake bashi dama, inda Abba Kabir Yusuf ya samu nasarar lashe zaɓen gwamnan Kano. To amma bayan kafa gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, musamman bayan shafe shekara guda ana kan karagar mulki, wasu jami'an gwamnatin sun fara bayyana ra'ayin cewa gwamnan ya tsaya da ƙafafuwansa domin cin gashin kansa. Sai dai a martanin gwamnan da ya bayyana a wani yanayi na fusata, ya bayyana cewa babu mai raba shi da Kwankwaso mutuka raba alaƙarsu, inda ya bayyana cewa alaƙa ce da daɗiya wadda ta shafa samar shekaru 40 ana gudanar da ita cikin gaskiya da riƙon amana, don haka shi babu mai raba shi da Kwankwaso.
Ka ce ka ji kuma musamman tun da cece kuce na tsaya da kafarka aka fito da shi ake ta yi, babu wanda ya ji bakin gwamna Abba Gida Gida a kan wannan, sai da na ga abubuwa suna neman su wuce gona da iri da jin wannan. In dai mutum da ni yake yi, to ba za ka raba mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida ba, saboda ni ɗan halal ne kuma ban gaji butulci ba, ban ma san shi ba. Wannan shine dalili da ya sa na gaya wa al'umma duk masoyina kada ya ƙara magana akan tsaya da kafar.
A wani lokaci an jiyo gwamnan yana bayyana cewa idan sai ya bar jagoran nasa za a bashi wani abu a duniya, to fa yana cewa wannan abin ya tafi, baya da buƙatarsa. Lamarin da ya janyo cece kuce a al'amuran siyasar jihar Kano a wannan lokaci.
Idan duniya ta ce ba za ta ba mu wani abu ba.
Saboda muna masa biyayya albarkata.
A kwanakin baya ne dai aka fara jin kiraye-kirayen wasu jami'an gwamnatin Kano suna cewa gwamna Abba Kabiru Yusuf da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso su kwashe su kai su jam'iyyar APC. A gefe guda kuma wasu na zargin cewa an riƙa yanke muhimman hukunci a cikin gwamnatin Kano ba tare da cikakkiyar shawarar jagoran gwamnan ba, lamarin da ake ganin ya ƙara buɗe ƙofofin ɓaraka a tsakaninsu. Kuma ana ganin idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sahu, la'akari da cewar wasu na bayyana cewa gwamnan ba shi da cikakkiyar ikon jan ragamar gwamnatinsa, musamman ta fuskar rabon mukamai tun daga kan kwamishinoni, MD da kuma ES da dukkanin wasu manyan jami'ai a gwamnatin Kano, wanda ake zargin cewa jagoran nasa kusan duk sheke raba waɗannan mukamai. Ƙari akan wannan akwai batun tsaye da 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi guda 44 da aka yi a Kano, wanda ake bayyana cewar gwamnan ba shi da ko guda ɗaya da ya kawo a cikin waɗannan 'yan takara, lamarin da wasu ke bayyana cewar gaba ɗayansu jagoran nasa ne ya kawo su su 44. Haka ne ko ba haka bane ba, Allah masani. Sai dai gwamnan bai bayyana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba a matsayin dalilin ficewarsa daga jam'iyyar ta NNPP, inda ya bayyana cewa rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar shine yasa ya bar jam'iyyar. A yau Juma'a dai abin da ake ta raɗe-raɗi ya zama a bayyane, inda gwamnan Kano ya raba gari da tsohon ubangidansa tare da barin jam'iyyar NNPP da ya samu nasarar zama gwamna a cikinta, matakin da ya girgiza siyasar jihar Kano a wannan lokaci. Faɗin sauya shekar gwamnan a wannan lokaci bai zo al'ummar Kano da wani abin mamaki ba, kasancewar an kwana biyu ana ta cece kuce akan cewar gwamnan da jagoran nasa su kwashi 'yan Kwankwasiya su tsindima cikin jam'iyyar APC. Shin gwamnan jihar Kano butulci ya a siyasa ko kuma mafita ce ya samar kansa a siyasa a rabuwa da mai gidan nasa da suka shafe sama da shekaru 40 a tare cikin aminci, yarda da mutunta juna? Ku bayyana mana ra'ayinku a nan